Wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka, sannan kuma ina muku fatan alkhairi. Sannan insha Allahu a cikin wannan bidiyo da zan yi, zan yi muku abin da ake nufi da AI driven trading strategies. Wannan wata hanya ce wacce mai za ka samo signal a cikin kamar irin su Aave.ai, irin su OKX Wallet, irin su MEXC Global Alpha, irin su Axiom, irin su GMGN AI, irin su BullX, irin su Photon da shauransu. Wanda wannan hanya a cikin wannan platform ɗin AI ne yake recommending ɗin signal masu kyau game ga traders, wanda mai AI yana amfani da inda smart money ya fi karkata domin ya kawo wa mutane signal, wanda signal ɗin nan smart trader ne suka shige shi. Sannan kuma me zai nuna maka inda smart trader suka shiga. Kun gane? Daidai average buy ɗinsu. To yanzu da farko, saboda wannan strategies ɗin shi ma yana da matuƙar muhimmanci, yana da amfani. Saboda a sauƙaƙe don wata 1x, 2x, 3x za ka samu. Sannan kuma me ana samun sauƙin rug pull. Kun gane? Sannan zan nuna muku abubuwan da za ku yi considering da su kafin ku shiga wannan signal ɗin da AI yake recommending, yake kawo wa mutum akan ya ɗauke shi ya analysis kuma ya shiga lafiya ƙalau ya ci riba. Saboda wannan strategies ɗin shi ma yana daga cikin strategies da suka yi tashi a 2025, wanda bacin shi sai kuma yacce ake sniping ɗin stealth launch token, shi ma kuma za mu yi shi insha Allahu da zarar na samu lokaci. Abin da nake roƙo a gare ku shine duk wanda ya zo wannan channel tamu mai albarka, idan ka kalli abubuwan da muke yi, za ka ga abubuwa ne sababbi wanda mai ba a koyar da su a shauran gurare. Muna yin su sababbi saboda da technology da AI muke haɗawa saboda mutane su samu su yi nasara a wannan kasuwa. To don haka shi isa muka ɗauki alƙawarin kawo muku wannan abubuwan. Mu dai abin da muke roƙo a gare ku shine don Allah ku yi mana liking, ku yi mana subscribing kuma ku yi share saboda wasu su amfana. To yanzu za mu je za mu yi amfani da OKX Wallet. Na farko ga OKX Wallet nan. Idan ka shigo OKX Wallet za ka ɗan jira. Idan ka jira OKX Wallet ta buɗe, saboda shi wannan strategies ɗin da kuke gani, samun wani 1x, 2x duk ba wani abu bane ba mai ɗaga hankali a cikin shi. Ba wani abu bane ba mai ɗaga hankali. Samun wata 1x, 2x, 3x, kai har 4x ma ba wani abu bane ba mai ɗaga hankali. To yanzu ga shi mun shigo cikin OKX Wallet. Mun shigo cikin OKX Wallet. To yanzu abin da aka yi, ga inda aka sa token, sai ka taɓa wajen da aka sa token. Idan ka taɓa wajen da aka sa token, nan ga leaderboard, nan ga OK, nan ga leaderboard, nan ga tracker, nan kuma ga pump, sannan nan ga signal. To sai ka taɓa gurin da aka sa signal. Idan ka taɓa gurin da aka sa signal, yanzu ka ga wannan tokens ɗin gashi nan, tokens ne wanda yake kan BNB, wato Binance Smart Chain. To abin da aka kalla a nan gurin, ka ga yanzu wannan alamar buy ko buy, buy, buy ana nufin menene? Smart money kenan, smart trader. Kun gane? To aka ce sun siyi, ga su nan five smart money bought na dala 584. To idan bai yi maka ba sai ka ja ƙasa. Yanzu ga wani nan shi kuma aka ce yaya sunan shi? Shi kuma sunan shi Res. Res, kun gani? Seven smart money bought, sun sai na dala 1,750. Sannan su sun siya ne a market cap 40K, yanzu kuma current market cap gashi 53, sannan current holders 20 255. To ba za mu ɗauki wannan ba. Sai mu zo gashi wannan shi kuma 67 sunan shi, shi kuma sun shiga a 65 market cap, yanzu market cap ɗin shi yana 50,000. Kun gane? Amma kuma me smart money za ku ga aka ce highest at menene since first signal. Kun gani? Yawwa. Sai nan gurin za ku ga gashi five smart money sun siyi na dala 580 da wani abu. To sai mu ci gaba da ja.
Kun ga shi kuma wannan, yauwa, kun ga irin coins ɗin da nake so na nuna muku nan. Kun ga yanzu wannan ma sun shiga a 1.3 million market cap. Yanzu market cap ɗin shi yana dala 451,000, sannan yana da holders guda 1,000, to 4,700. To a duk lokacin da kuka zo za ku samu signal a nan gurin wanda AI yake recommending, wanda me yana daga cikin kaji shi da suna, yana daga cikin wanda smart money suke shiga, smart traders suke shiga. Abin da za ka yi na farko, ka tabbatar wannan tokens ɗin yana da holders da ya haura 1,000. Kar ka je ka shiga tokens ɗin da bai da holders. Ka shiga wanda me, ka ɗauki wanda yake da holders at least ya kai 1,000, ya kai 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 ma. Sannan market cap ɗin shi at least a ce ranging ɗin market cap ɗin shi daga 100,000 zuwa 150,000. Market cap ɗin shi 100,000 zuwa 150,000. Wanda idan Allah ya taimake ka ka ɗauke shi daga 100,000 zuwa 150,000, za ka iya samu. Yanzu ka ga kamar wannan, yauwa, gashi wannan Chungus ɗin nan. Yanzu Chungus ɗin nan market cap ɗin shi, kaga za mu ɗauki wannan yanzu. Aka ce three smart money sun sai na dala 100,000, dala 933. Sannan market cap ɗin shi yanzu dala 115. Lokacin da suka shiga, current market cap ɗin shi dala 145,000, sannan kuma yana da holders 1,200 da wani abu. To kun ga irin wannan signal ɗin da ake ɗaukowa kenan wanda AI ya yi recommending ɗin shi. To yanzu ba ga nan inda aka ce buy ba, to ba wai siya za ka yi ba. Abin da kai sai ka kwafi address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin, abubuwan da za ka je ka duba suna da muhimmanci. Kaga ya kai 150,000 ko ya kai 150,000. Abin da uku ma, abin da za ka je ka duba suna da muhimmanci. Na farko za ka duba fake holders guda nawa ne a ciki, wallet nawa ne. At least a ce wallet fake a wannan 1,200n ba ta fi irin guda 40 ba, tana ɗauke da 9%, 4%, 5%. Sannan sai bundles, percentage nawa ne a kansa. Sannan sai kuma snipers, percentage nawa suke riƙe da shi. Sai fresh, sai first 20 wallet, percentage nawa suke riƙe da shi. Sannan dev shi ma percentage nawa yake riƙe da shi. Sannan ya siyar da percentage ɗin, sannan kuma bai ƙirƙiri coins a baya ba wanda ya rug pull ɗin shi. Sannan sai kuma ka duba Twitter handle ɗinsu. To bacin ka duba Twitter handle ɗinsu, sai ka gani idan a entry yake, sai ka sami entry. Kun gane? Idan kuma ba a entry kake ba, na tabbatar zai yi retesting. Inda akwai wani jiya da muka ɗauka, sai da ya kai 150 sai yo retest ya dawo 90. Daga 90 da ya ɗauki hanya sai da ya kai 400 da wani abu. To idan ka ɗauka sai ka duba ka gani idan ya retesting, sai ka samu perfect entry sai ka shiga. Wanda idan ka shiga sai ka yi amfani da strategies da kake bi da kuma plan ɗinka, nawa kake investing a kasuwa. Sannan kuma me, yaya kake idan aka sami 50% cire kuɗinka kake ka bar moonbag, ko kuma me sai ka jira 1x, ko kuma kana da greediness. Ka gane? Kana da greediness, haɗama ce da kai. To duk dai wannan ma ba shi da amfani ka ce kana da greediness. Ya zamana a ce ko yaya percentage yake kana taking profit. To yanzu sai ka kwafi contract address ɗin, ga ta nan a sama da sunan shi, sai ka kwafa. In ka kwafa, abin da za ka fara yi, yauwa, sai ka zo cikin Telegram. Idan ka zo cikin Telegram sai ka yi amfani da Sol Scanner. Sai ka yi amfani da Sol Scanner, ai Sol Scanner. Abin da aka fara dubawa na farko, bara ma na fara na kuma maimaita muku. Na farko suna. Na biyu, na farko suna, kaga trending abu ne, irin hoton animal ne da shi, ka san kun san shine trending. Hoton dabbobi ne, sunan dabbobi ne, ko kuma a'a abun election ne, ko politics ne, ko kuma yaƙi ne, ko kuma irin abu ne wanda yake ƙarewa kamar po, ƙarshen po, ko kuma irin abu ne na cats, dogs da sauransu, ko kuma technology ne da AI. Saboda kar ka je ka siya abu na shirme ka zo daga ƙarshe a bakka da lambobi. To na biyu sai kuma ka duba so nawa aka yi boosting ɗin shi, sannan an sa shi a ads. Na uku sai ka duba holders, fake holders percentage nawa suke riƙe da shi. Na huɗu sai ka ɗauki bundles. To yanzu ga shi abin da za mu kalla. Kun ga dai wannan coins ɗin sai da ya taɓa kawo 1.4 million ma, ga shi nan. Sannan age ɗin shi kwanan shi 4. Kun gani? Sannan ga shi yanzu 152 yake. Sannan kuma me, liquidity ɗin shi ga shi. Kun gani? Sannan Gashi babu bundles a kansa. Sannan snipers ma duk sun siya. Sai kuma me? First 20 wallet, gashi 10% suke riƙe da shi, guda tara. Dev kuma, dev ya riga da ya siya. Kun gane? To yanzu duk wannan abubuwan bai ishe mu ba. Na farko sai mu ce to ba lallai mu ɗauki wannan coins ɗin ba, sai mu kuma zuwa mu ce to bara mu je mu ɗauko wani. Kun gane? Saboda me? Wannan kun ga kwanansa 3 ko kuma mun ce muna son, yauwa, kun ga wannan sunan shi sa muna son wanda mai Pop Dog. Yanzu ga wani nan Pop Dog, shi ma yana da holders, ka gani, a lokacin da suka shiga a 90 da wani abu. To sai mu ɗauke shi, amma shi ma kuma kwanan shi 3. Yauwa, to ko tsohon token za ka iya zuwa ka duba inda smart money ya fi. To yanzu bara ku gani, sai ka ɗauka. Kuma shi ma wannan kun ga yana da holders. To amma me na so a ce an samu wanda yake sabo ne, amma ko sabo kuka ɗauko, bara mu yi analysis ɗin yacce ake analysis ɗin sabo a gurin. Na biyu, na farko kun ga an yi boosting sau 30, sannan ba a sa shi ads ba. Sannan kuma me? Gashi holders ɗin 1,000 da wani abu. Dama in dai za ku ɗauko, ku ɗauko wanda ya kai 1,000 ko kuma ya haura 1,000. Sannan bundles ya zama na babu bundles a kansa. Kun ga wannan akwai 15%, kuma mai bundles ɗin, ga bundles ɗin nan. To yanzu bara mu yi analysis akan wannan. Bundle zero, sniper zero, block zero, first 20 wallet 10%, nine wallet ya yi. Saboda in ka ɗauka average kowanne 1 1% ne a wallet ɗin. Kun gane? Amma me kuma majority wallet ɗin ya zo a bundles ne. Sai kuma holders 1,200 ya yi. A misali a ce sabo ne yake da wannan, ya yi. Kuma me? Gaba ɗaya top holders 25%, amma kuma me? Babu fake holders a ciki, abin da bana so kenan. Sai kuma X, suna da Twitter, suna da Wave. Wannan ma ya sai dev 10%, wai ya siyar, amma ba wai siyarwa ya ba, ga inda ya zo nan ya ƙirƙiri wannan wallet ɗin ya siya. Sannan a ciki akwai walls. To sai mu taɓa nan gurin inda muka sa first 20, za mu gani aka ce dev ya ma riga ya siyar. Walls, akwai wani walls yana da 10% na wannan coins ɗin. Za ka iya taɓa kan wajen kifin ka gani. Sannan akwai first fresh wallet zero, fish three wallet, shrimp haka, bundles 9 10%. To bacin ka duba wannan, sai ka zo, idan fa sabo ne nake muku duk wannan bayanin, sai ka zo sai ka ce to sai ka taɓa nan wajen bundles. Idan ka taɓa wajen bundles, sai ka zo ka duba sama, ka gani a nan gurin abin da ba a so. Ka ga dev ɗin nan ya taɓa ƙirƙirar guda 50, amma ɗaya ne ya bundling, kuma shi kaɗai ne wannan, duk shauran rug pull ya ringa. To ba a son coins wanda mai dev ɗin ya ringa rug pull, saboda me? Yana da problems na reputation, ba shi da reputations mai kyau. Mun gane? Bacin duk ka duba wannan, sai ka zo wajen X, sai ka tafi X ɗinsa, sai ka je sai ka duba handles ɗin. Idan ka duba handles ɗin, sai ka duba handles ka ga at least a ce a nan subscribers ɗin ko followers ɗinsu, in dai har can ya kai irin a misali 1,000, to ka samu irin 900, 1,000 da shauransu. To bacin ka gama duba wannan, sai ka duba ka gani kuma yaya posting ɗin da suke yi, me ake cewa a kan shi, me ake cewa. Kun gani? Sai ka duba. Sannan kuma sai ka duba wannan address ɗin da suka aje yana iri ɗaya da na can. Sannan kuma me suke cewa, kuma su waye suke kallo, sannan da me ake musu comment. To bacin duk ka gama duba wannan abubuwan, za ka iya ka duba da ko an taɓa yin amfani da account ɗin ko ba a taɓa yi ba. Kun gane? To bacin duk ka duba wannan, sai ka zo sai ka danna wajen DEX. Idan ka danna wajen DEX, sai ka duba shi a DEX Screener, sai ka gani bundles nawa ne. A'a, sai ka gani kai volume, yana da volume mai kyau. At least a ce volume yana da volume mai ƙarfi, saboda an ce smart money yana hawa kansa. Sai ka zo wajen chart, sai ka duba chart ɗin shi ka gani. Idan chart ɗin shi ka ga yana da chart mai kyau, to nan ma ka ga wani indicating ne da indicator ne da kamar it is indicator ne da ka daɗa samu akan ka tabbatar da tokens ɗin yana da kyau. To bacin ka duba wannan abun, sai ka sami entry. Kuma ka ku tabbatar tokens ɗin da za ku shiga at least a ce ya kai one hour. Kar ku je ku shiga tokens da yake irin 5 minutes har 50 minutes ma, a'a, one hour. Daga one hour kuma ya tara holders. Sannan kuma ma ya zamana a ce sabo ne, ba wai tsoho ba. Kun gane? Ku guji shiga tsohon tokens mai volume. Sabo ne, ba wai tsoho ba. Kun gani?
To bacin ka yi duba wannan, sai ka sami entry. To yanzu a gurguje, tunda nan ba mu samu kalar tokens ɗin nan ba, amma na nuna muku yacce za ku yi analysis. To bara ku ga mu je aave.ai na nuna muku shi inda ake samun kalar wannan tokens ɗin. Kun gane, wanda inda AI yake recommending, saboda a cikin wannan platform ɗin da kuke ga wannan signal ɗin AI da yake nuna wa mutane. To ga fa inda alƙiblar smart traders ko smart money ya fi. Kai ma ka duba ko za ka samu opportunity. Yana daga cikin trading strategies masu girma. Kun gani, ga su nan. Kun gani yanzu wannan, kun ga da ke shiga shi ya mai times 7. Gashi wannan, kun ga an masa 1x da shiga shi. First signal 55 minutes, yanzu sana yana 79, current market cap 50. Kun gani, sai ga wannan 12 hours, ya ce ya shige shi a 192, amma me ya dawo wannan ko ya dawo 52, yana cikin loss. Kun gani, wannan ya shiga ya dawo 11. To haka za ku gani, amma za ku duba wanda kun ga yanzu wannan, yanzu kamar wannan, kun gani, Bobo sunan shi, ya shiga a 221 amma yana 190 ko. Sannan ga shi nan calls sun shiga, ga sunayensu nan, ku kula, sunayen calls kenan. To haka iya ka taɓa, idan ka taɓa kun ga ya buɗe ko, kun ga ya buɗe yanzu yana da holders 1,000 da wani abu. Kun ga ni, sai ka taɓa nan gurin, za ka gani ga shi nan position ne na top 50 holders. To wannan shine yacce ake nemo. Kun ga nan a cikin aave.ai ne. Wannan da kuke gani, wannan ne yake recommending ɗin shi, AI ne. AI ne yake recommending ɗin shi. Kun gane yacce ake samu wannan, shi ake cewa AI driving trading signal. Ana samun alkhairi da shi. Kun gane? Sannan ku danna mana ku yi share saboda wasu su amfana. Allah ya sa mu dace. In dai kuka ci gaba da subscribing, kuna following ɗin wannan channel ɗin tamu, bi'iznillahi ta'ala za ku sami ilimin da ku taɓa tunani ba a rayuwarku. In dai akan DEX ne, ba ku da damuwa. Allah ya sa mu dace. Na gode.